والصلاة والسلام على أفضل خلق الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله المطهرين وعلى كل من تمسك بهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, ‘yan uwana musulmi masoya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, assalamu alaikum rahmatullah. Makasudin wannan gamuwa a wannan zama mai albarka shine amsa kiraye-kiraye da 'yan uwa suke ta yi mu don neman su ji wani bayani kai tsaye daga bakina, wanda ya zama na tun daga bayan gudanar wasan kwaikwayon da wasu suka kira shi da sunan muƙabala wanda aka yi a Shari'a Commission, ba a ji wani jawabi daga gare ni ba. To, kasancewar irin yadda abin ya faru ya rasa kima idona kwata-kwata, duk da alhamdulillah, tare da duk kaidi da makircin da masu makircin suka shirya, wanda ya bi shirin a odiyan da aka sa cikakke, to zai ga yadda gaskiya ta yi halinta, ta kuma tabbatarwa da masu kulle-kulle cewa kaidi da makirci baya iya danna gaskiya. To kawai abin da yanzu ya sa na ga lalle in wannan magana shine fahimtar da 'yan uwa wata nukuda muhimmiya a wannan al'amari da ya faru a wannan rana ta Asabar da ta gabata, wajen arzin wasan kwaikwayon da suka gudanar, wanda kowa ya kalla rehearsal ne, tsari ne, an shirya shi tintini, an yi gwaje-gwaje ma, wanda duk da suka zauna nan suna da cikakkiyar halifiya, ba ta labari ba, a aikace har an tsatsara musu abin da za su daddana, an daddatse wa kowa abin da yake son ya danna. Na zaune kawai ya danna, wance ya danna, wance ya danna. Kuma tambayoyin duk tsara su akai, tare suka zauna suka tsara a bai baɗansu, ba wani wanda shi ya je tsaro tasa. In ka kalli siyakin abin, zama suka yi, zaman mitin suka tsara shi. To duk wannan ba shi ne mara daɗin ba. Mara daɗin wanda a kansa nake sa magana shi ne da an taki gaskiya a duk wannan gatan da suka yi kansu, da gaskiya suka nufa, wallahi ban da matsala. Fulan ba daidai ba ne, ko da gaskiya za ka taimaka, makirci ba daidai ba ne, amma idan ya zama ka yi shi don ka taimaki gaskiya, to a iya cewa 50 a 50 an samu wani abu dai nau'in kyakkyawar manufa. To sai zama kaidi da makirci gun gina ƙarya. Misali, ina son masu hankali su daɗa kallar muƙabalan nan kallo na nutsuwa daga fara ta haƙari ta. In kira ta muƙabala tun da haka aka kira ta. Za ku ga kafatanin waɗanda suka zauna a gefen jayayya da ni bisa a bambantarsu sun tafi akan tsari ɗaya, shi ne me ba mu wannan kalmar. Rigima sai ta kuma kan kalma. Ba wanda ya ja hadisi ɗaya daga farko zuwa ƙarshe ya ce wannan hadisin da ka ce mara kyau mai kyau ne. Babu ɗaya da ya wannan. Bi ma'ana, duk hadisan da nake nuna ana cewa ba su da kyau, lallai ba za su yi a jawo wa jama'a su a muƙabala ba. In ku haka karanta su daga farko zuwa ƙarshe, to an tabbata cewa ka goyi bayan cin mutuncin Annabi. Wannan shi yasa suka guji jan baƙin hadisai, suka koma gun neman kalma. Kowanne a cikinsu kalma ya nema, abu ɗaya wanda yake na rashin ƙwarewa. Kowa in ya tashi kalma zai ce nunan kalma. Kun ga cikinsu ba wanda ya musu akwai cin zarafin Annabi a hadisan. A yana faɗa cewa ga wani abu da a ciki babu kalmar da ta nuna shi. To.
Ina batun cin mutunci bisa takadiri in mun ce ba kalma wanda akwai. To amma in ba kalmar shikenan wannan cin mutuncin da aka yi wa annabi ya zama halal, babu ruwanka kai da wannan. Wanda a fili zai fito mutane irin hadisan da na ja da ya kamata a rushe da kuka a gun ko gezau. Wannan tambihi na ɗaya kenan. Ba wanda ya ja hadisi ya tattauna da ni kai. Kalma shine mahallin rigimar su kowanne da sifa magamiya. Abu na biyu, in masu nutsuwa suka sa tsakanin kaset ɗin da suka yi, ko in ce audio da suka yi, suka daddatse maganganuna, ya ƙabalta da zaman da aka yi, zai ga sun hargitsa wancan audio ya canja agun zama. Bi ma'ana, nukudodin da suka ga sun fi muni a gurin ɓatan suna da suka daddatse su suka sa ta ɗaya ta biyu, gwargwadon munin abu gwargwadon lambarsa. A gun muƙabala kuma sai suka guji waɗannan munanan wanda su ya kamata a ce saboda muninsu, saboda a can a wajen ɓata suna su aka fara sa a kawo su a nan ya zama su ne a farko. Al'amarin da ya ja ma har na tuhuma ca ba ma kasa ɗin da na sani ba ne, saboda ni a zatona abinda ba zan iya yi ba na ƙasƙanci sai in ga kowa ba zai ba, ba zan iya ba. In har na tsara kaset na ɓata maka suna, na yi audio ɗaya biyu uku huɗu, wallahi na san ba zan iya ardinsa a haka ba, zan tsara shi ba, ko in haƙura da sawa. Maganarsu ta farko kowa an ya sa a wancan audio na keta ni a ga me a farko shine wai wal iyazu billah na ce da annabi arni, a sa'aji wata mummunar sifa. To gaba ɗaya duk waɗannan kalmomi da suka dinga datsowa, mai hankali in yi la'akari zai ga abu biyu: sun canja mahallin kalma kuma sun canja lamirin da ya biyo ta, ko kuma tashbihi. Duk inda zan faɗi wata kalma mummuna bayan siyaƙin hadisan da suke ɗauke da ita ko lafazinta ko ma'anarta, to za a ga nakan ci sun mai da annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar. To akwai abu biyu a nan, sun mai da kenan wasu ne ba ni ba ne, kamar shi kuma tashbihi ne, ba cewa ne sun ce annabi kaza ba ne, shi ne za ka ce ina lafazi, amma sun mai da kaza kamar kaza, to sai dai ka ce ina sifar, tunda aka ce kamar to sifa za ka nema. To a nan ne da yawa ba su gane ba ke cewa to wannan yana buƙatar lokaci, minti 10 ta yi kaɗan. Ana son in fito da sifofin da hadisan da suka ba da wannan ƙazamar magana, ko in ce tatsuniyoyi a gaskiyar magana. To dama abin da suka shirya kenan, ku ce minti 10. Wasu za su ga kamar dan me zan ce ba za a ban minti 10 ba, sai in ce lallai ina da haƙƙi na in ce ba za a ban minti 10. Da farko haƙƙin kare kai yana buƙatar iya lokacin da hujjarka take buƙata, har sadda hujjarka ta ƙare sannan a biyo ta ɗaya bayan ɗaya, wadda ta tabbata a karɓa, wadda ba ta tabbata ba a rushe ta. Na biyu, wannan karatuttuka da na gabatar majalisai ne, ba kalmomi ba ne, kuma sai an jero hadisai, an haɗa, an itibari, an fitar da ma'anoninsu duk darasina, wanda shi ma a wannan gurin na yi wannan bayani. Kenan sadda aka ce an maida abu kamar kaza, ana buƙatar sifa, to ita kuma sifan nan tana buƙatar a taro hadisan. In ba da misali guda ga masu hankali, faɗinsu inda suka fara nukudar da suka ɗauka, wadda a rikodin ɗinsu tana can ciki, amma a gurin zama ta dawo farko. Me yasa mafi munin ta koma suka ɓoye ta ƙar suka ba da ita?
Wadda bata kai ta muni ba ta zama ta ɗaya shine mummunacin da suka ɓata mun suna da ita. Sun san haɗarinta, duk da za su fi son su faɗe ta a farko saboda muninta, amma suka guje ta saboda haɗarinta a gurin hujjar da ta ƙunsa. In suka fara da wannan, sun gama da kansu. Sai suka tsallaka suka tafi zuwa ga wadda bata kai ta ba. To mu ɗauki wadda suka fara da ita, maganar fyaɗe. Duk wanda ya saurari karatuttuka na, babu maganar da ta ɗauki darussa masu yawa, hadisai masu yawa irinta, domin hadisan nan na Khaibara sai da lissafin su ya kai 50 ba ɗaya, 49, wanda alhamdulillah daki daki muka dinga bin su. Wanda kuma shirya zai tauna da ni, ya kamata ya bi wannan nukudodi daki daki yadda na bi su. Amma ka datso iya abin da ya ma ka lazumta min shi, to wannan shine haƙiƙar san rai. A bi karatuna yadda na yi abina, inda ka yadda daidai ne a tabbata ka san wannan daidai ne, ka miƙa kai. Wanda ba daidai ba ne ya zama a biyo daki daki har a zo gun da naje. Yanzu muka ɗauki maganar sadaki da suka fara da ita, maganar fyaɗe, wanda nake cewa ta yaya minti 10 za ta isa? Ko a iya ɗan tsakurar da na yanzu a abin nan majalis ɗin da na rubuta, na samu hadisai ba za su gaza 11 a iya tsintar da ne. Wannan kana son ka gane munin kisar da manufar me ita da ƙirƙirarta, sai ka haɗo su du. In ana so a fahimce ni, sai a ce to da ka ce suna nasabta wannan mummunar sifa ga shugaban mu sallallahu alaihi wasallama, wanda ba ni ya kamata a yi fushi da ni ba, wanda suka ruwaita in akwai ta za a san akwai shine aban dama cikakkiya a jero. Misali hadisi na 4213: aqama an-nabiyyu baina Khaybara wal Madina thalasa layalin yabni ko yubna alaihi bi Safiya, zuwa faɗin sa faqala muslimin ida ummahatil mu'minina, faqalu in hajaba fa hiya ida ummahatil mu'minina wa in lam yahjiba fa hiya mimma malakat yaminuhum, falamma irtahala wa da'alaha khalfahu wa madda hijaba. To a kun ga nan mun sami nukudodi biyu da suke da alaka da maudu'i. In hajaba fa hiya ida ummahatil mu'minin, ta yaya za su gane matarsa ce ko ba matarsa ba ce? Ta yadda ya irin suturar da ya mata gurin hawanta abin hawa. In ya lulluɓe ta, ummatul mu'minin ce, in bai lulluɓe ta ba, mallakar hannunsa ce. Falammar ta hala wa da ala khalfa huwa maddal hijab, da zai tafi ya sa ta baya ya lulluɓe ta. Kenan daga nan aka gano matarsa ce. Ta nan aka gane, ciki har da shi mai riwaya, ta nan ya gane matarsa ce. Don in haka ne shi ba in ba ta ne gane bai da buƙatar ambatar wannan hanyar ganewar. To amma in muka tafi 5425, ya za mu ga ya ce a wannan wajen? Duk fa Bukhari ne nan. Falam azal akhdumuhu hatta aqbalna min Khaybara wa aqbala bi Safiya bint Huyay qad hazaha, fa kuntu urahu yuhawwilaha bi aba'a aw kisa, thumma yurdifuha wara'ahu, hatta idza kunna bis sahba'i sana'a haisan fi nuɗa'in, summa arsalani fad'autu rijalan. Mu takaita iyana. Za mu ga shi ita ma wannan riwayar tana da fito da wasu abubuwa da a waccan babu, kuma in muka kara waɗannan da waccan, ma'ana za ta daɗa matsawa gaba. A nan yana cewa na ci gaba da yi masa hidima har aka dawo daga Haibara. Ya taho da Safiya kada haza ya same ta. Ma'ana kamar dai a kalmar haza tana zuwa a Larabci da ma'anar darjewa, darjewa. Fa kuntu urahu yuhawwilaha bi aba'a aw kisa, na ga yana ta lulluɓe ta da abaya ko da bargo. Sun mai rufa wa ra'ahu, sai mai da ita baya. Hatta idza kunna bis sahaba, mun samu ƙarin sahaba'u. A ina aka yi wannan abu? Wannan biki da ya ce kwana 3 annabi yayi, A ina aka yi ci a sahaba'u sana a haisan sun arsalni fa da autu rijalan, yasa na kira wasu suka zo wannan walima da ita da abin da ya kira shi hais. In muka koma ƙasa ta dai wannan riwayar ta 83 cikin Bukhari, za mu ga ta kuma zuwa da wani ƙari. Fa a ataka hannabiyyu wa tazawwajaha, annabi ya yanta ta ya aure ta. Faƙala lahu Sabit, Sabit ya ce ya Aba Hamza ma asdaqaha, laƙabin Anas ne Abu Hamza, me ya bata sadaki? Ƙala nafsaha, ya ce kanta. A 4200 ja'ala itqaha sadaqaha, ya mai da kanta ‘yancinta, sadakinta ‘yancinta. To a nan wannan kalmar tana fito mana da wani karo da ya ɓuya a wancan wanda yake nuna mana da matsala a riwayoyin can, cewa yi hanyar da aka gane ya aure ta lulluɓe ta a bayansa bayan ya ɗora ta akan raƙumi. Gashi kuma yana ce a'a, hanyar auren shine sanya ‘yancin ta sadaƙinta. To sadaki ana yin sa bayan tariya ko kafin tariya? Ana sadaki kafin tariya. To ma dama yi mata sadaki kafin ya tare da ita, kenan an san matarsa ce tun kan ya ɗora ta a bayan raƙumi za a tafi. In kuwa ba a san haka ba, to bai mata sadaki ba, domin ba a kuyan ga sadaki. In yi mata sadaki kafin tafiya, to kafin ya ɗora ta a bayansa an san matarsa ce, saboda ya mata sadaki tun kafin wannan lokaci. Wannan karo ne da suka rasa yadda za su yi da shi. Duk mai cewa a tambaya, a tambaya, na tambayi kowa, da an ban lokaci kuma zan zo da su du. Kuma inda gaske aka nufa haka za a bani dama in koro in koro har in je ga natijar da na fitar a wancan karatu nawa wanda aka datse, kamar kawai jawo wannan gune na faɗi kalmar. Karatu ne aka zuba aka zuba, ma'anar sai da ta fito tarwai, sannan aka ɗora ta a dunkule. Domin idan muka ƙara 200,365 za mu ga lafazi ya koma waƙa fi sami dihiyata. Wannan a riwayar Muslim ne, jariyatun jamila fashtaraha Rasulullah bisa ati ar'usin. A wancan ana cewa da shi ya kawo ta, ya kawo masa jika ɗauki wata. Yanzu kuma siyatta da me? Da kuyangi bakwai. Riwayoyi ne ga sunan duk kuma a Bukhari, a Muslim. Kowace ba za ta haɗu ɗan wata ba. Zaman ka lafiya kuma ka yadda yau da iya wannan karan ne da sauƙi. Jama'a, matsalar shi ne taɓa mutuncin ma'aiki da ke cikin riwayoyin. An magana cewa ya riga ka tambaye su ya suka waɗanda suka riga kan suka riga mun ya suka yi da su, shiru suka dinga yi. To kuma a yau kafirai sun ɗauko su suna tallatawa. Shirin za mu yi ko kuwa za mu yi bayani? Kuma dan menene zai zama na ma an gane abu bai faru ba, wancan ya karo da wancan, wannan ya karo da wannan, a ce addini saɓanin hankali ne, ma'ana hauka ne, a yi shuru. Wannan ba addini ba ne. Addinin da Allah ya saukar addini na hankali, li ulil albab, li qaumin ya'qilun, li qaumin yatafakkarun, liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahid. Haka musulunci yake ya jama'a. Ya ci gaba da cewa thumma dafa ila Ummi Sulaim tusanni'uha lahu wa tuhayyi'uha wa asibu qala wa ta'taddu fi baitiha. Yace na can ma ya ce za ta idda fi baitiha. To ga wata rigimar kuma ta karu, wanda dole sai mun haɗa hanyoyin nan. A nan ne natija za ta fito ce al'amarin nan tatsuniya ne. Ya ba ta Safiya ta gyaro masa ita, ta shiryo masa ita, ta yi idda a gidanta, gidan Ummu Sulaim. A ina Ummu Sulaim ta mallaki gida Khaibar? Dama mutum ne Khaibar ce. Yaushe ta mallaki gida cikin Khaibar? Daga zuwa yaƙi ta an ba ta mace ta kai ta ta gyaro ta, ta mata kwalliya a gidanta. A wani gidan? Qalu in hajaba fa hiya imra'atu wa in lam yahjiba fa hiya ummu walad. Falamma arada an yarkaba hajabaha fa qa'adat ala ajuzil ba'ir fa arafu annahu qad tazawwaja. Falamma da nawi Madina, sai ga wani ƙari a wannan da a can babu, wanda dole ma har haɗo riwayoyin nan. Da aka kusa Madina, rafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dafa'ana, annabi ya kwashi su kuwa, muka kwashi su kuwa.
Alafa asuratin naqatul adba, sai taguwar Annabi mai suna Adba ta yi tintiɓe. Wana dar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nadartu, Annabi ya tuntsuro. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu masu faɗa wannan su ne masu wannan a ga Annabi wannan shine daidai, kan musa wannan shine laifi. Nadara kaddara an yi dan Allah, mahaifina, mahaifinka, mahaifin kowa a cikinmu, kai dan uwanka da kake kaddara haka za ta same shi, kaji kana mayarwa. Nadara ya tuntsuro, ya kwashi su ƙwaya tuntsuro, wa nadarat ita ma ta tuntsuro.